Faɗaɗar kasuwanci abu ne wanda yake zuwa tare da farin ciki da yawa. Idan ya zama kana samun kwastomomi da yawa, kana samun oda da yawa, wannan yana zuwa da farin ciki, yana nuna cewa kamar ka samu nasara ne. Tabbas kowane kasuwanci yana so ya ga ya faɗaɗa, ya bunƙasa, ya wuce matakin da yake a yanzu. Domin ba wanda yake so ya zauna a wuri ɗaya ya dawwama a nan. Ana gina kasuwanci ne domin a kai shi wani mataki, mataki wanda ya fi matakin da yake yanzu. Sai dai ba nan gizo yake saƙa ba, domin kuwa kasuwanci da yawa a wannan mataki na faɗaɗa a nan suke rasa kansu. A nan wani lokaci ma akan rasa kasuwancin gaba ɗaya domin zai ruguje saboda faɗaɗan da yake yi ya fi ƙarfin abin da kasuwancin zai iya bibiya, zai iya ɗauka a daidai wannan lokacin. Masu sauraronmu da masu kallonmu, aminci Allah ya tabbata a gare ku. A yau maudu'in da muka zo muku da shi shine muna so mu ji dalili ne da yasa kasuwanci da yawa suke rugujewa a yayin da suke faɗaɗa, a yayin da suke girma kuma suke bunƙasa. Kamar kullum sunana Gazali Ahmad, amma kafin mu duƙufa a cikin shirin zan so in fara miƙa godiya ga kamfanin da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Wannan shine Crown Takaful Insurance Limited. Kamar yadda kuka saba ji dai, wannan kamfani ne wanda ya zo da tsare-tsare daban-daban na insurance a kan ƙa'ida ta shari'ar Musulunci. Yana da amfani sosai-sosai a tattare da al'umma, ko kai ɗan kasuwa ne ko ma a ɗaiɗaikunmu. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi kamfanin Crown Takaful domin ku ga ya za a yi ku shiga wannan tsari kuma ku amfana da tsare-tsaren da suke da na insurance wanda yake daidai da tsarin shari'ar Musulunci. Bayan haka kuma wannan shirin yana zo muku ne tare da haɗin gwiwar kamfanin Cref Advisory Services Limited, wanda kamfani ne wanda ya shahara wurin taimaka ma 'yan kasuwa kamar ku domin ba su shawarwari da riƙa hannunsu domin su kafa kasuwancinsu, su magance matsalolin da ke damunsu, har ma su faɗaɗa kasuwancinsu ta yadda wasu ma za su iya su zo su zuba hannun jari a cikin wannan kasuwancin nasu. Idan kun shirya sai mu duƙufa a cikin shirin namu na yau. 'Yan kasuwa suna murna, suna farin ciki idan suka ga kamar kasuwancinsu yana faɗaɗa, amma kuma sukan manta a ɓangare ɗaya da wasu matsaloli da hakan yakan iya samarwa. Kamar na farko akwai damuwa, akwai matsi ta wurin harkar kuɗi, cash flow na wannan kamfanin kenan. Domin duk lokacin da aka ce kasuwanci yana faɗaɗa, abin da hakan yake nufi shine kana buƙatan kayayyaki da kake sarrafawa da yawa fiye da da, kana buƙatan la'alla ma ma'aikata fiye da yadda kake buƙata a da, ƙila ma har wurin da kake gudanar da aikinka za ka buƙaci ƙari ka ga cewa wannan wuri ya ƙara faɗaɗa don ka iya samar da abin da kwastomominka suke buƙata. Wannan ƙalubale ne mai yawa wanda idan ba a tsara shi yadda ya kamata ba, yakan zo da matsaloli sosai waɗanda har za su iya janyo rugujewar kasuwanci. Matsalolin da hakan yakan iya jawowa ya haɗa da a samu rashin gamsuwa daga kwastomominka. Domin duk lokacin da ya zama matsi ya yi yawa, abin da ka saba yi da, misali a ce kana ɗinki, kana samar da kaya kala 10 duk sati, yanzu sai ya zama kana so ka samar da kala 20 duk sati. Idan har baka faɗaɗa, baka samar da ƙarin kayan aiki da kuma ƙwararri waɗanda za su iya ci gaba da samar da wannan kayan a yadda ka saba ba, zai zama cewa ana samar da kayan amma inganci na kayan ya taɓu. Idan ingancin kayan ya ragu, waɗanda suke amfanuwa da kayan, kwastomomi, za ka ga cewa sun daina gamsuwa da wannan kayan da kake samar musu. Wannan zai iya janyowa ka ga sun janye daga wurinka sun koma wurin wani wanda zai iya ba su abin da suke buƙata. Domin kar ka manta ko yaushe su kwastomomi ba suna zuwa don kai ba ne, suna zuwa ne idan har abin da suke buƙata ana samar musu da shi. Duk radda ingancin abin da suke buƙata ya ragu, to za ka neme su ka rasa. Domin kuɗin da suke bayarwa suna bayar da shi ne domin su yi musayar wannan buƙatan ko abin da suke so, ma'ana value kenan a turance. Wannan abu ne da ya kamata mutum ya yi la'akari da shi sosai sosai. Sannan na biyu akwai kuma ɓangare na abin da ya shafi na wurin hada-hadar kuɗin wannan kasuwancin. Domin kamar misalin dai da na bayar na ɗinki, Idan kai kana sai da, a ce yadda kake gudanar da kasuwancinka, kana sai da kaya ne ready made, ma'ana ɗinkakkinsu, a haka kake siyarwa, wannan yana nufin sai ka siyo asalin shi material ɗin da kake ɗinkawa, ka sarrafa shi har ya bayar da abin da mutane suke karɓa a matsayin kayan da kake siyarwa. Idan har ka faɗaɗa kasuwancinka yanzu, wannan yana nufin idan da kana siye kana ɗinka yadi 100 ne a kowane sati, ƙila yanzu kana buƙatar yadi 200 ne. Wannan yadi 200 ɗin da kuɗi za ka siyo shi. Kuɗin da kake kashewa a wata a da, a duk sati wurin siyo wannan kayan, yanzu zai zama cewa ya lunka ko kuma ya dai ƙara yawa gwargwadon yadda ka faɗaɗa kasuwancinka. Wannan yana nufin yadda kuɗin da kake kashewa ya ƙaru, haka lokacin da kake samun kuɗi ma ya kamata a ce ya iya ɗorewa ya yi daidai da wannan kuɗaɗen da kake kashewa. Idan ba haka ba, za a iya samun an kai matakin da ana biyan ana kana ba da kuɗi da yawa wurin siyo kaya, ko ƙila ma kasuwancin baya da kuɗin da zai iya siyo kayan a lokacin, duk da cewa kuma kana siyar da kayanka. Domin idan baka siyarwa daidai yadda kake siyowa, to za a samu wannan bambancin wanda zai sa kuɗin shiga, kuɗin hannu wanda ake juyawa ya zama ya samu cizgaro, matsi ya mishi yawa, wanda hakan zai iya taɓa yadda kasuwancin yake gudana. Bayan kuma matsala ta kuɗi, akwai matsala ma ta zartarwar yau da gobe, ta kula da kasuwancin yau da gobe. Abubuwan da ake yi, tsare-tsaren da ake samarwa, yadda ake tarban kwastomomi, yadda ake tallata hajar, yadda ake samar da su. Duk lokacin da aka ce matakin da kake ya canza ko ya ƙara faɗi, to dole sai ka samar da mutane ko tsare-tsaren da zai iya cike maka wannan giɓin. In ba haka ba, za ka samar da wani gibi wanda zai iya yin illa abubuwan da aka saba yi a da ya zama yanzu ba a samun masu yin su, ko kuma ma'aikatanka nauyi ya musu yawa. Idan kuma nauyi ya musu yawa, to yadda suke gudanar da aikin dole shi ma zai taɓu. Wannan kuma zai iya haifar da rashin inganci ko kuma ma nauyi wurin aiki wanda zai iya taɓa yanayin ma'aikatanka, wanda wannan zai iya sa har ma su ji cewa aikin da suke yi ya yawa, ya zama suna neman mafita ko suna neman wani canji na wurin aiki. Idan ya zama cewa ana buƙatar kayanka, demand kenan, ya ƙaru sosai, to kana buƙatar ka samar da kaya tabbas wanda zai matching, zai daidai da wannan demand ɗin. Wannan abu ne wanda aka sani kuma shine kowane ɗan kasuwa yake ƙoƙarin yi. To amma kafin ka yi haka, dole ya zama cewa akwai abubuwan da ka tanada. Tsare-tsarenka ya zama cewa za su iya cimma wannan ƙarin da ake buƙata. Wani lokaci gwamma ka tsaya inda kake baka faɗaɗa ba, sai ka fahimci cewa ka samar da tsarin da zai iya karɓan wannan faɗaɗawar idan ta zo. Wannan zai fi maka amfani wurin samar da ɗorewa a kasuwancinka. Domin ana cewa wai da muguwar rawa ƙara ƙin tashi. Koyaushe yana da kyau a ce yadda kake faɗaɗa kasuwancinka kana yi ne a hankali a hankali, gwargwadon yadda kake ganin ƙarfinka ya kai. Tsari shi yake fara zuwa kafin faɗaɗawa. Systems kenan, dole ya zama cewa system ɗin da kake da a ƙasa zai iya karɓan wannan tsarin. So ka fara sanya kuɗi, ka mai da hankali wurin gina tsari, wurin horar da ma'aikata kafin ka faɗaɗa ka buɗa ya zama cewa abin ya fi ƙarfinka. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu lura da shi koyaushe a lokacin da muke ƙoƙarin faɗaɗa kasuwancinmu. A ɗazu na yi magana a kan manya-manyan illoli da faɗaɗawar da ba tare da shiri ba ko ba tare da tsari ba takan iya kawowa. Wanda ya fi haɗari a ciki abubuwa guda biyu ne. Na farko shine matsala da za a samu, matsi da ake samu wurin harkar kuɗin shiga na kamfani ko kuma kuɗin da kamfanin nan yake juyawa, ma'ana working capital kenan. Saboda buƙatuwa da ƙarin yakan zo da shi na ƙarin kuɗi, to wannan yakan sa idan ba a bi a hankali aka yi yanda ya kamata ba, to za a iya samun matsaloli, ya zama kuɗi sun gagara ko sun gaza samar da abin da ake buƙata.
Wannan kuma zai haifar da rugujewar kasuwanci, domin kamar yadda muka ji a shirinmu na gaba, kasuwanci zai iya zama yana samar da riba amma a takarda ne kawai, domin riba ba tana nufin kuɗi a ƙasa ba. Wannan abubuwa ne da suke da bambanci. Shi kuma abin da a jinin gudanar da kasuwanci shine kuɗi. Duk lokacin da aka ce babu kuɗi ƙasa, to za ka ga ko da ga kwastomomi suna jiran kayan nan naka, kuma da gaske idan ka siyar a zahiri akwai riba, to amma za ka ga ba kuɗin da za ka sarrafa, domin kai ma sai ka siyo wani abu ka sarrafa shi, sannan za ka iya siyarwa ya zamar maka kuɗi, har kuma ka samu kuɗin da za ka lissafa ribar da ka samu. Duk da cewa za ka iya yin haɗaka da masu siyo ma waɗanda kake siyan kaya a gurinsu, ya zama suna siyar maka, daga baya kana biyan su, to amma su ma kasuwanci suke yi. Idan ya zama kwanakin da ka iya alkawali za ka biya sun ƙara yawa, ko kuma baka cika wannan alkawalin naka, wannan zai iya haifar maka da matsala, zai iya sa sunanka ya ɓace a gurinsu, wanda zai iya kawo matsala a wurin mu'amalar ku, har su janye ko su daina ba da kuɗin, su daina baka bashin kaya kamar yadda suke bayarwa. Da haka wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata. Lokacin da mutum yake tsara cewa zai faɗaɗa kasuwancin shi daga yanda yake yanzu zuwa wani adadi da yake so ya yi, to yana da kyau ya fara modeling wannan, ya fara duba duka alƙalumman, ya ga cewa komai da komai ya tafi a saiti, ƙarin da kake buƙata zai buƙaci ƙarin kuɗi. Shin kuɗin nan ka tanade su ko ka san inda za su fito? Akwai kuɗin nan a ƙasa? Akwai ma'aikatan da za su iya samar maka da wannan tsarin? Sannan wannan kuma ba zai taɓa darajar kayan ba, ba zai taɓa yadda mutane suke buƙatar wannan kayan ba, ma'ana quality na kayan. Idan ka iya amsa waɗannan tambayoyin, to wannan ya nuna kenan za ka iya faɗaɗawa, za ka iya ci gaba wurin faɗaɗa kayan kasuwancinka. Dama dai tun farko abin da ke sa ka ji kana so ka faɗaɗa sai ya zama akwai kasuwar a ƙasa. Idan babu kasuwa a ƙasa, to faɗaɗarwa ba za ta maka amfani a wannan lokacin ba. Wannan kenan. Babbar illa ta biyu kuma shine matsala da ake samu na wurin quality, inganci na kayanka da kuma suna da kake da. Domin kowane kasuwanci idan ya ɗauki lokaci yana gudana, to akwai suna, reputation kenan a turance, wanda yake samu, ko dai ya zama mai kyau ko ya zama mara kyau. Akwai manya-manyan kamfanona a duniya da ma a cikin Najeriya waɗanda da an faɗi sunansu kowa yana da abin da yake tunani game da su. Akwai kayayyaki da ko mutum bai amfani da su ba zai ce yana son na kamfani kaza. Wannan dalilin ya samu ne saboda ya yarda da wannan kamfanin, kamfanin suna da suna mai kyau wanda sun daɗe, ba haka kawai suka samu wannan sunan ba, saboda yanayin yadda suke gudanar da tsare-tsare na kasuwancinsu da kuma inganci na kayansu ne. Wannan babban kadara ce na kowane kasuwanci. Shi yasa idan aka zo wurin valuing company, idan za a kimanta kamfani, to wannan yana daga cikin abin da ake amfani da shi, wanda a turanci ana ce mishi goodwill. Yana daga cikin abubuwan da ake aunawa a gani. Domin idan ya zama ka bar wani suna mara kyau wurin kasuwa, wurin a cikin kasuwarka, wannan zai taɓa yadda kake siyar da kayanka, zai taɓa cinikin da kake yi. Amma idan kana da suna mai kyau, zai taimaka maka wurin samar da ko da wani sabon haja, sababbin kayayyaki za ka kawo a kasuwa ko sababbin ayyuka za ka kawo a kasuwa, zai zama cewa kana da kai amintacce ne, an aminta da kai, za a iya jarraba abin da ka zo da shi, za a karɓe shi hannu biyu. Don haka duk abin da zai sa sunanka ya ɓace abu ne wanda ya kamata ka guje shi. Babban kuma abin da zai sa sunanka ya ɓace shine a ce ingancin kayanka baya daidai da abin da ka yi alkawali, ko kuma bai daidai da abin da kwastomominka suka saba da shi ba. Duk lokacin da aka ce ingancin kayanka yana raguwa, to babban matsala ce. Idan har ba za ka iya tsaida ingancin kayanka ya tsaya wuri ɗaya ba a inda yake, a inda kwastomomi suka karɓe shi, to lallai lallai kada ka taɓa yadda a ce ya yi ƙasa. Balma abin da ake buƙata a ce kullum kana ƙara inganta kayanka. Domin a kasuwar nan ba kai kaɗai ba ne, akwai competition, akwai gasa da yawa a cikin kasuwa. Dole kullum sai kana ƙoƙarin ya za a yi ka inganta kayanka, domin wannan dalilin ne zai sa kwastomominka ka iya riƙe su.
Idan ba haka ba, sauran abokanan kasuwancinka a cikin wannan kasuwan su ba zaune suke wuri ɗaya ba, suna ƙoƙarin su inganta ƙimar kayansu ko kuma rage farashi ko wani abu makamancin haka wanda zai iya janyo kwastomomin da kai suke wurinka zuwa wurinsu. Kar ka manta da kai da duk sauran abokanka da kuke neman kuke kasuwanci iri ɗaya ko makamantan juna a cikin kasuwa, kuna rigogowa ne, kuna warwason kwastomomi ne da suna nan adadinsu yana nan a aje ne. Idan wani ya rasa kwastomomin shi, to wani zai samu a wannan lokacin. Don haka kowa yana ƙoƙarin aƙalla ya riƙe kwastomomin da yake da, balma kana son ka ƙara, domin adadin kwastomominka idan ya ƙaru, wannan zai taimaka wurin kasuwarka, zai ƙara taimakawa wurin gina wannan suna na kasuwancinka, wanda abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai amfane ka da kasuwancinka. Don haka duk lokacin da aka ce kwastomomi ba su maraba, ba su samun gamsuwa da abin da kake samarwa, to wannan yana nuna akwai matsala gagaruma a cikin wannan kasuwanci. Kuma muddin ba a gyara wannan matsalar ba, to tabbas za a kai lokacin da wannan kasuwancin zai zama cewa ya ruguje ne gaba ɗaya. Don haka shi faɗaɗa kasuwanci abu ne wanda ake so ya ƙara samar da amfani ga su masu siyan kaya da kuma kai da kake yin kasuwanci. Ba wai ya zo ne domin ya ruguza kasuwancin da kake ba. So idan har baka ɗauki matakan da ya kamata ba, to zai zama cewa lallai lallai ka shiga hanya ce ta rusa kasuwancinka a maimakon ingantawa da kuma faɗaɗa kasuwancinka. Jama'a, mun ji matsaloli daban-daban ko ƙalubale daban-daban da yake tattare da faɗaɗa kasuwanci. Wannan yana nufin ba za ka faɗaɗa kasuwancinka ba kenan? A'a, ko kaɗan ba hakan yake nufi ba. Domin ko kowa yana so ya ga kasuwancin shi ya bunƙasa. Idan har za ka tsaya wuri ɗaya, to ba ci gaba kenan. Abin da muke faɗa a nan shine kafin ka faɗaɗa, ya zama cewa ka yi tanadi, ka shirya yadda faɗaɗa kasuwancin zai zama bunƙasar kasuwanci ba wai rugujewar kasuwanci ba. A yanzu za mu ji wasu ɗan bambance-bambance da ke tsakanin sustainable growth, ma'ana faɗaɗawa wadda take mai amfani, wadda za ta iya ɗorewa, za ta ɗore da ci gaban kasuwancin, da kuma faɗaɗarwa wadda zai iya cutar da kasuwancinka. Za ka iya faɗaɗa kasuwancinka ya samar, ya bunƙasa, ya samar da amfani mai ɗorewa, ma'ana sustainable growth kenan. Domin yin haka, abubuwan da kake buƙata, aƙalla kana buƙatar abubuwa guda huɗu ne. Na farko, ya zama cewa shin akwai kasuwar ƙasa, ma'ana akwai buƙatar wannan faɗaɗawar, akwai buƙatar kayayyakinka ne, ka fahimci cewa kayayyakinka sun samu karɓuwa da ana neman su sosai, wanda a yanzu yanda kake samar da su ba zai iya yin daidai da adadin da ake buƙata a kasuwa ba. Wannan ya zama shine ginshiƙi, shine jigo na farko wanda har zai sa kai tunanin faɗaɗa kasuwancinka. Wannan kenan. Idan har akwai wannan, ka samar da wannan, to kafin ka faɗaɗa sai ka tambayi kanka, shin tsare-tsaren da kake da yanzu haka, me da me kake buƙata za su iya ɗaukan wannan faɗaɗawar da kake tunani? Idan kana so ka samar da, la'alla kana siyar da kaya ne, ƙila kana da shaguna daban-daban ne. To idan kana son ka ƙara wani sabon shago a wata sabuwar anguwa misali, dole ka yi tunanin cewa wa zai zauna a wurin nan, wa zai zauna a wancan sabon shagon da nake samarwa? Sannan kuma tsarin da nake bi nan wurin bibiyan kuɗin shiga da kuɗin da suka fita a cikin kasuwancin, idan ina amfani da misali a ce wani software ne, shin software ɗin nan zai iya ɗaukar wannan ƙarin na shagon da na yi, ko sai na ƙara faɗaɗa ko na ƙara samar da wani sabon software misali kenan? So kun ga a nan sai ka fara tambayan kanka ta ɓangaren human resource, ma'ana mutane ma'aikatanka, menene ƙarin da kake buƙata wanda zai daidai da wannan faɗaɗawar da kake buƙata? Ta ɓangaren tsare-tsarenka wanda ya shafi ta hanyar yadda kake adana bayanai na kuɗinka, yadda kake samar da kake ɗaukan kaya daga inda kake siyo su zuwa wurin da kake sarrafa su, yadda kake ɗaukar kaya daga wurin da ka sarrafa su idan har kana ƙila manufacturing ne zuwa wurin da kake aje su, warehouse ɗinka kenan, har yadda kake rarraba kayayyakin nan.
Ta hanyar tsarin da kake delivery kenan. To dole duk wannan ya zama cewa ƙarin da za ka yi ba wai zai cutar da wannan tsare-tsaren ba, ba zai sa tsare-tsaren su gaza yin abin da suke yi a da ba, sai dai ya zama cewa suna yi ma sama da yadda suke yi a da. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Mun yi magana akan tsare-tsare masu ƙarfi, strong systems kenan, da kuma samar da ma'aikata waɗanda za su iya gudanar da wannan tsare-tsaren da kake da. Abu na gaba kuma wanda shine na ƙarshe shine tsarin gudanar da kuɗinka. Sai ka fara tsayawa tun farko ka duba ka ga shin me hakan yake nufi ta fuskar kuɗi. Idan na ce zan ƙara buɗe shago ɗaya, ko kuma da ina yin adadin ƙila sabulu nake samarwa nake siyarwa, ƙila da ina yin sabulu kwali katon kenan, ƙila kwali 500 a kowane wata. Yanzu kasuwa tana buƙatar in yi 700 ko 800 a kowane wata. Wannan 800 ɗin da nake buƙatar yi, shin injinonan da nake amfani da su a yanzu za su iya samar da 800 ɗin nan a irin ingancin da nake samarwa a yanzu a kowane wata? Idan ba za su iya samarwa ba, yana nufin sai ka ƙara sa kuɗi kenan wurin siyo wasu injinona domin su yi daidai da yanayin yadda kake so ka samar da kayayyakin da kake so ka samar. Abu na gaba kuma ka tambayi kanka, shin mutanen da nake da yanzu ka san cewa ba za su wadatar ba kenan. Idan har ka ƙaro mutane, wannan yana nufin ƙarin albashi kenan. Wannan ya samar maka da ƙarin kuɗin da kake kashewa kowane wata. Shin ka tanadi wannan kuɗin? Hakan yana nufin cewa za ka ƙara kashe kuɗi wurin kayan da kake siyowa ka sarrafa wannan sabulun da kake sarrafawa. Wannan kuma yana nufin cewa mutanen da kake raba ma kaya, idan da kana buƙatar mota ƙwara ɗaya ta rarraba kayan nan, shin yanzu mota ɗayan nan za ta iya raba duka wannan kayan? La'alla ƙila sai ka buƙaci ƙarin mota, ko kuma a mota ɗaya za ta iya raba kayan, amma kana buƙatar direbobi guda biyu domin ya zama suna caccanzawa, domin lokacin da za su yi aikin ya ƙaru, saboda ya zama ya iya yin daidai da faɗaɗawar da ka yi. Idan aka samu akasi abu ɗaya daga cikin waɗannan ba ka yi la'akari da shi ba, wannan yana nufin ko dai ya zama kwastomominka, wannan zai iya janyo cewa ka samar da kwastomominka su dinga samun damuwa ƙila wurin jinkiri wurin rarraba kayan, saboda yanzu kana raba ma mutane da yawa kaya, sannan kuma hanyar da kake rabawan ba ka yi investing ba, ka saka kuɗi a wurin wannan hanyar domin ya zama za ka iya ci gaba da raba kaya a cikin lokaci ba. Wannan zai iya taɓa gamsuwar da kwastomominka suke yi, wanda idan har suna da wani wanda zai iya maye musu gurbinka, to za su iya karɓan shi, sai ya zama kenan ka fita daga wannan kasuwar. Jama'a, shi faɗaɗa kasuwanci abu ne mai kyau kuma manufa ce da ya kamata duk wani ɗan kasuwa ya zama yana da ita. Abin da muke cewa a nan shine ka faɗaɗa kasuwancinka a cikin tsari, a cikin ilimi, a cikin hikima. Kada kawai don ka ga abokan hamayyanka a cikin kasuwa suna ƙara buɗe shaguna, kai ma kawai ka ce za ka je ka ƙara buɗe shago. Kada ka ji dan kasuwa kawai tana buƙatar kayanka ba tare da kayan lissafi ba, ka yi la'akari da duk canje-canje da za a iya samu, ya zama kawai kai ma ka ce bari ka je ka faɗaɗa ba tare da wannan aiki da ilimi da kuma hikima ba. A maimakon bunƙasar kasuwanci, idan ka yi garaje, wannan zai iya janyo rugujewar kasuwancinka. Tambayoyin da za mu yi ma kanmu kafin mu rufe wannan shiri shine, na farko, shin idan kasuwata za ta lunku sau biyu, ma'ana waɗanda suke neman kayana za su lunku sau biyu, yanzu kasuwanci na zai iya ɗaukar haka, zai iya samar musu da kayan da suke buƙata ba tare da kuma ya taɓa ingancin kayan da nake samarwa ba? Tsare-tsare na suna da ƙarfi da za su iya tarban wannan bunƙasan na kasuwanci ko wannan faɗaɗar na kasuwanci? Sannan kuma idan na ƙara samun adadin masu neman kayana, shin wannan zai taɓa ingancin kayana, ko ko zan iya ba su kayan da suke buƙata ba tare da ingancin kayan ya ragu ba? Wannan tambayoyi ne masu muhimmanci, kuma amsar tambayoyin nan Zai nuna a wane mataki kake yanzu, ya shirinka game da faɗaɗa kasuwancinka. Idan har a shirye kake, sai ka ƙara tantancewa, ka tabbatar cewa ka ƙara samar da tsarin da zai iya ɗaukan wannan faɗaɗawa. Idan kuma ba shirye kake ba, wannan shiri naka ne musamman, sai ka sake waiwaya ka ji cewa me da me kake buƙata ka samar, domin idan dama ta samu ya zama cewa kai ma ba za a barka a baya ba. Masu sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai dai kafin in yi sallama da ku, zan so ku taya ni miƙa godiya ga kamfanin Crown Takaful Insurance wanda shi ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Crown Takaful Insurance, muna godiya. Kada ku manta kuna kallon wannan shiri ne a tashar mu ta YouTube mai suna Al'ummar Mu Podcast. Haka kuma za ku iya samun wannan shirin a manhajojin sauraron podcast da suka hada da Spotify, YouTube Music da ma dai sauransu. Haka kuma muna nan a shafukan sada zumunta duk dai da suna Al'ummar Mu Podcast. Za ku same mu a Facebook, Instagram har ma da TikTok. Idan kuna da tambaya, ƙarin shawara ko ƙarin bayani, ko kuma akwai maudu'in da kuke so mu kawo muku a cikin wannan fage na kasuwanci, to mu haɗu da ku a comment section. Idan kun amfana, me zai hana ku tura ma wasu domin su ma la'alla sun amfana? Masu sauraron mu, mu haɗu da ku a shirinmu na gaba. Ni ne naku nake sallama da ku, Gazali Ahmad. Ma'assalam.